To sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki, Baby Nice ke tare da ku, za mu dora daga inda muka tsaya. Idan masu sauraro suna biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya inda ta gaya maka cewa ƙawarta ce ta faɗa kuma ka ce ka bi ta gidansu. Za mu so mu ji da ka bi ta gidan nan nasu me ya faru?
To jama'a, assalamu alaikum. Da ta gaya min haka kawai ina tashi sai na tafi gidansu ƙawan nan. Ina zuwa ne sallama da ita, da ke muna wasa da dariya da ita. Kawai tana fitowa, a wane wane, tana fara'an nan, kawai sai ta ga na haɗe rai.
To.
Ta ga ba alamun fara, sai ta ce me ya faru? Sai na ce na ɗauke ki a matsayin ƴar uwa ba ma ƙawar mata ba. Ashe haka halinki yake? Saboda ke kin kashe aurenki shine ke so ki kashe mata nata? Me na yi? Na ce ke kika je kika kin je gida kin ce mata kaza, kin ce mata kaza, to daga yau bara in miki wonin na ƙarshe, in na ƙara ganin ki a gidana sai na haɗa ki da iyayenki, kuma duk matakin da na ɗauka a kanki wallahi Allah ke kika siya, kan ƙara ganin ki a gidana, munafukan banza, munafukan wofi. Na ce kuma yanzu ma magana ban batta ba, sai na haɗa iyaye duka an yi wannan magana, munafukan banza, munafukan wofi.
To.
Nan dai hankalinta ya tashi, ta begin ina, dan Allah ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, wallahi Allah ni da na ban kira ta na gaya mata dan hankalinta ya tashi ba ko dan ta ne, wai ta gaya mata ne wai dan ta kula ta kiyaye ta kara riƙe mijinta.
To. To don me ta gaya mata? Eh.
Na ce to shikenan, aka yi wannan ta wuce. Tun daga lokacin ina gaya miki sai zargi ya shiga tsakanina da ita.
Kai da ita.
Eh, ba dama in kai sallar isha in dawo gida ta ce daga gurinta nake zance.
A waje.
A'a, ana ta haka ana ta haka, nace mata ke idan zan ƙara aure ko zan auri wannan, wallahi baki isa ki hana ba ko ki saka. Ki kwantar da hankalinki mu zauna mu gina rayuwa mai kyau. Kin zauna sai wani wannan ɗina ke wancan ce baki santa ba. Naga kin je har ni da ke da ita mun yi magana. Kuma yanzu ina da kuɗin da zan ƙara aure, ai kin sani, in ba ni da shi ma kin sani. Ta ce haka ne. Shikenan, to hakan bai ishe ta ba. Sai kuma ta fara bibiyar lambobin wayata.
To.
Na aje wayata za ta ɗauka ta dinga duba-dube a wayata. Waye kira ni, wa na kira.
Wa ka kira? Kullum kenan.
Musamman in ta ga lamba babu suna, so sai ta ɗauka. To wata rana ita wannan yarinya ban yi saving ɗin namban ta ba, inda na san namban ta a kaina. Ta kira ni mun yi waya da ita. Ita ce last kira na gaskiya sanda zan shigo gida bayan sallar magariba na yi sallar.
Kuma kuna ɗan yin waya kana da
Eh, muna ɗan yin waya kwana ɗaya biya ta kira ni mu gaisa, wai kai dan Allah haka ake yi, ya kamata ai ba haka ake ba, kaza kaza kaza.
Kuma kai wataƙila ma ba biye ta kake ba.
Wallahi ba na biyan, saboda na gaya miki ina da matsala ni in na dawo daga aiki gaskiya ba abin da nake buƙata irin in je ni ina zaune ina hutawa. So illa iyaka saboda matsalar ma fita kallon bal, na haɗa kayan kallon bal ɗin nan a gidana.
Ba sai ka fita ba.
Ba sai na fita ba, duk da dai haka ne.
Wataƙila sai dai ko abokanai su ɗan shigo a yi kallon.
Abokanai na ma da ke gidana ya musu nisa, sai dai irin abokanan da na zo na samu a unguwar sukan ɗan shigo wani sa'in mu zauna mu ɗan yi kallo su fita. Su ma an suka fuskanci na ɗan fara gido, kuma in ba waya ka yi min ba ma ni ba ka nokin ɗin gidana in buɗe, sai dai in ka kira na a waya ka ce ni ne a ƙofar gida sai in fito in buɗe ma.
Ka gaji.
Dan na shiga gida kana yi min nokin ma ba zan buɗe maka ba. To rannan kawai last call ɗina ita ce yarinyar nan, gaskiya ban goge ba sai na bar shi. Na kwanta na fara bacci, ta ɗauki lambobin da kamar yadda ta saba ta rubuta a takardarta.
Dama ba ka rufe wayarka?
A ba na sa code a wayana. Saboda na san ni ba wani mugun abu nake yi ba da zan sa code a wayana. Ai sa code a ciki duk da dai tunda dai ba yaron da zai bincike ne da ni ba, kin ga ai kamar wata gaskiya ce da kai sa wayanka ko ina ma mutum ya shiga da waye. Kawai sai ta ɗauki lambobin nan, bayan na fita kasuwa wajen ƙarfe 2 kawai sai aka kirawo ni a waya da wata namba. Wanda yarin sai ta kira ta ce min wani yanzu nan matarka ta kirawo ni a waya take ta zagi na da cin mutunci da waye. Tana zagi na da aibata ne. Sai na ce matata ba ta da nan banki. Sai ta ce a'a wallahi da gaske tana da namba ta. Tana kashewa na ce to ina zuwa. Kawai sai ga abokina, wannan abokin nawa da ya taɓa zuwa gidana yake magana ta, sai shi ma ya kira ni ya ce kai a ina mata ka ta samu namba ta? Yanzu ta kira ni take zagi na. Ta gama cin eh ta ci min mutunci sosai ta natsa ma nama.
Kai abokin shi ma? Kai kai kai.
Na ce ya ce kai ban yadda bai ce kana kasuwa, na ce ina kasuwa, ya ce bara in zo. Kawai sai gashi ya zo, yana zuwa ya ɗauko wayan shi ya miƙa mai ce lambar waya wannan. Na ce lambar mata ta ce. To yanzu ita ta kira ni.
Taɓi Eh. To shi ma a wayar taka ta ɗauki lamba?
Duk a wayata ta ɗauka, shi ina da saving ɗin sunansa.
Eh.
Sai na ce to shikenan ba komai. Ka yi haƙuri da yanzu maganar nawa. Sai ita wannan yare ta ƙara kiran ta ce kai abin nan fa yayi worst, domin wallahi zage-zagen da muka yi da ita a waya gidan mu har an ji. An ji abubuwan da suke kuma da Kanwa baban mu ta zo gida tana cewa lalle lalle kowace ce wanda take miki barazana da rayuwa, sai mun je an ɗauki mataki akai, ba zai yiwu ba. Dan ba mu Eh, tana cewa wallahi Allah in dai akan ta shigo gidan nan ne, wallahi Allah sai ta ga bayanta, sai ta kassara ta, waye kaza kaza.
Barazana take mata? To.
Sai yarinyar ce ta ce to kanwan babu su ta ji wannan abin da ake yi, sai ta ce to gaskiya ba za su bar abin nan haka ba, ya kamata iyaye su shigo ko hukuma ta shigo. Sai ta kira ne suke gaya ne, ce a'a, in kin kai abu hukuma ai ni kika kai kara, tun da dai matata ce, ki bari in na dawo zan zo. Bayan na dawo da mangariba kuwa suka zo ita da kanwar babarsu. Sai muka je, ba mu je gidanmu ba gaskiya, sai muka je gidan babar wani aboki na, Allah ji ganta da gafara, ba ta rasu. Ta zo suka ce a kira matata, na ce ba za a kira ta ba. Suka ɗauko rikodin ɗin wayan da ta yi.
Da ta yi.
Eh, na ji komai da komai, na ce ita ce. Ta gaya min gaskiya wani abin da ya samu gaji haka saboda gashi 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 gashi, ba mu san me dace ba. Na ce wallahi barazana ce.
Ba abin da
A sanin da ne mata wallahi ba ta bin boka yi balantana malama. Na ce wallahi barazana ce kawai ta kishi. Tana da matsala ne akan kishi, kuma ita bata ma iya kishin ba, amma ku yi haƙuri. Sai take cewa gaskiya inda haka ne wa na gaskiya ka haƙura da wanci. Ita ta wace ɗaya yan uwanta suka ci kawai ka haƙura da ita.
Yan uwanta
Suna cewa haƙura da ita, yarinya sai ta fashe da kuka, ita a'a, ita tana sona, ita ba wata kishiyar da take jin tsoro, kawai ita bata ma so su shiga maganar nan ba. Ita ma wancan babu abokina ta tattaushi maganar dai, ta babba da haƙuri da ta ce gaskiya abin nan dai ya wuce ne, a yi haƙuri, ai matar mutum kabarin shi, mijin mace huɗu ne, waye kaza kaza kaza. Na ce to shikenan, wannan kes ɗin ya wuce. Sai aka dawo kes ɗin shiga makota.
Dama kuma
Dama in baki manta ba, a baya an kawo wannan problem ɗin. Sai ya zamana cewa unguwar da muke, tun da dai unguwa ce kamar kowa ya zo, ba wanda zai wani faɗa.
Haka.
To matan layin in maza ba sa nan, ashe wai akwai wata bishiya a layin da muke da irin gurin zama, ashe nan ce majalisar matan, wai matan aure su zo su taru a majalisa a zaune a nan gurin.
To. Majalisa. To.
Ni ban taɓa sani ba.
Unguwa Ba mutane sosai.
Ba mutane sosai kamar wannan take.
Sabuwar unguwa.
Sabuwar unguwa ce. To kabilu ne suka yi yawa unguwa, shi sa ya zama kamar sabuwar unguwa, kin ga ba ruwan kowa da kowa. To wannan abin sai ya ba matan dama, yawanci duk sai mangariba ake dawowa. Illa iyaka akwai wani makoci na, shi direba ne. In ya ɗanyi aikinsa yana dawowa da rana. To hakan ne yasa sai nake ganin yayi taka tsantsan, matar shi ba ta shiga sabgar gidajen mutane.
Gidajen mutane.
Amma ni wani sa'in Yauwa da sabatin da dai kasuwa mu ba da wuri nake fita ba, ina kaiwa 10 ko 11 wani sa'in.
Ya rufe.
Za ka kafin ka fita ana ta nokin din gidanka, da ka zo ka buɗe ya gama ta ƙofar gidanka, ai na kwana, ina gajiya, tana gida, eh to rana in an jima na da. Ha, tun ina iya tashi in zo in buɗe in ga waye, har ya zama na cewa al'ada ma ta canja. In an yi kwankwasa gida ba miji ne zai fita ba, matar ka ce za ta fita, saboda ta san cewa ƙawayenta ne. Ni ba wanda zai zo nema na bai mun waya ba.
Ƙawayenta ne ba
Ta saba da haka. Da na ɗauka injin da nake kunnawa suke kawo caji shi yake sa suke zuwa. Sai a debug na fahimci ba wannan bace ba, ashe yan hira ne da yan an jiyo gulma da ya kamata a ce an yi kaza.
Ba caji bane ba. 'Yan zuga.
Yan ita su ne suke wannan sakaratun a gidana. Ke tun ana dan kwankwasawa a tafin an ga ina nan, har aka fara ba su damar cewa ko da ina nan su shigo su zauna a falo.
A a.
Ai ni ina da part ɗin da ɗaki na na shiga, ina da toilet a ciki, zan iya duk abin da zan, wataƙila kawai sai dai a ga na fito a shirye kawai zan tafi kasuwa, ba tsakar gida ma ba lalle ma a san da ba a ganin wannan ɗin shi ba. To sai ta samu wannan damar.
Dama da ta latsa ta gani.
Yauwa, ta gaban damu ba na magana, sai suka fara shigowa suna zamna mu a falo. Na fito wani sa'in zan karya sai in ga mutane a falo, ya ce waya bara a kama ka an karya aka ɗaki.
Kai ga ka da gida falon.
To sai na ce to shikenan, tun da bana damuwa dai wani sa'in har wani, saboda na san tana irin dan yar fulawan nan haka, so na ɗauka masu ne sai ke ƙarya da su. Tafiya ta tafi sai na ga abu ya fara yawa.
To.
To can kuma gida sai aka yi mun magana cewa gaskiya ya kamata ka dawo kusa saboda yanayin yanda ake neman ka da buƙatar ka, kayi nisa wani sa'in kaza kaza kaza, musamman ma kannan ka da waye da waye.
A kusa kai ka je ka keɓe.
Sai na ce ba komai. Ana haka ku sai aka zo akan gaba, sai shi mai gidan da muke ciki sai ce zai wa ɗansa aure, amma ya gina mai wani gida gaskiya a nesa. Yaron ya ce baya son gida a nesa, shi wannan yake so. Sai na gida ce dan Allah to ya haƙuri, amma ga kuɗi ya bani in nemi gidan da nake so. Sai na ce to shikenan, na gaya mata, muka tashi sai muka dawo unguwarmu. Wayo Allah, ashe dawowa unguwa masifa na ƙara dawowa.
Da kuka dawo unguwa?
Wayo Allah na, ka faɗo daga bene ne ka zarce rijiya.
To.
Wasa farin girki.
Wallahi muka dawo unguwanmu, ni ina murna na dawo kusa da iyaye da kanne, saboda yanayin yadda nake kula da kanne da waye, iyaye suka dan mu magana akan haka. Ita kuma ashe tana murna yan rabuwa ce da kawaye da waye zai su an dawo kusa.
Za a dora.
Za a dora inda aka tsaya. Daman zuwa gulme ya musu nisa. Da haka da muka tashi dawowa unguwa, sai na kirawo yayarta. Sai na muka zauna, ga ni ga ita ga yayanta yayyanta. Sai na ce musu, to gashi mun dawo unguwanmu, dan haka abin da nake so da ku, dan Allah dan Annabi ku ja mata kunni. Mun samu matsala a can da ita, musallama da shigowar makota, kawaye da waye da waye, amma a nan mun dawo kusa, dan Allah ya zama na cewa an canja wannan mu'amalar. Ta yi mata faɗa yayayyanta, sai yayar take cewa, ai wani da zan baka shawara ma, wannan gidajen da kake kamawa masu tsada ka zo ka sa, me zai sa ba za ka kama gidan haya ko ku biyu ko kuma mai ɗan ƙaramin kuɗi?
Dan daidai.
Yauwa, in ya so kuɗin ka samu ka gina wani. Sai na ce mata, kwantar da hankalinki, da arziki da mutuwa duk lokaci ne. Gida kuma duniya da lahira lokaci ne, in lokacin yin su yayi kawai za ka yi. Ni ban yadda in takure rayuwata dan kawai ina so zan yi wani abu, in lokacin abin yayi zan yi. Shikenan yayin da suka ce to shikenan. To wannan lokacin da muka dawo unguwa, gaskiya sai muka rabu da waccan yarinyar. Normally wani ya fito gagagaga yana son zai aure ta, shi da gaske yake, sai iyayenta suka same ni, wance ga wani ya zo zai aure ta, amma har yanzu mun ji shiru baka ce komai ba. Sai ce to gaskiya na kira yarinyar da ne mata faɗa akan rayuwa sai dai na ce kawai tunda dai Allah bai ni ne mijinki ba, ki yi haƙuri ki wannan.
Ki aurenta.
Ta ce to shikenan, amma ba dan ba na son ka ba, dan haƙura. Haka haka lokacin bikin ta da ya zo, gaskiya na yi mata abubuwa sosai a lokacin biki. Ta yi auren da kin ga an fita daga wacce cakwakiya.
Wacce lalle ka ta.
Wacce cakwakiya an rabu da ita. So sai sabuwar wata cakwakiyar kuma.
To.
Bayan na dawo unguwanmu, sai zama na cewa kuma makota da ƙawaye da wata makaranta da take kusa da mu, sai zama na cewa to nan shine dandalin taruwa a gidana.
Cibiya.
Cibiya.
Matattara.
Wayyo Allah na, ban san haka ba saboda ta san bana so, ba ta buɗe gida. Har sai na gama abin da zan na fita. Ashe in na fita gidana dandali ne, ban sani ba. Ana zaune a haka kawai wata rana na fita kasuwa wajen ƙarfe 11, kawai mai zai faru sai na manta makulli shago. A'a. Na zo na zauna.
Kuma duk ba a gaya maka matattara ce?
Ba wanda ya taɓa gaya min ko na gani.
Kai kuma baka irin dawo wannan ko da rana ka ci abinci ko
Tun me zan dawo in yi irin kayan da mai taka wace dawowa zaka zo kai mata.
Eh, wai misali ka san ana son maza su rinka dan kewaye haka na lokaci.
To a lokacin da ban samu wannan darasin ba. Don haka kawai da na zo kasuwa sai na tara kasuwa ma dan samu problem, ba a buɗe kasuwa da wuri ba, ana dan hayaniya, an samu wani problem. Da haka sai wajen 12:30 an buɗe kasuwa kenan, ina shafawa sai na ji ba mu kullaye.
Mukulli.
Na je na duba abin hawa na ga ba mu kulli a ciki. Kawai sai na ɗauki mashin sai na dawo gida. Sauri na ina dawowa gida, ina kafe abin hawa a ƙofar gidana, na tada ƙofar gidana a wangale.
To.
Yanda kika san irin kamar ƙofar gidan kallo, inda ita ce ba a rufe ta.
Ba.
A wangale.
Kuma kai da wataƙila gidan an rufe.
Kullun gidana a rufe ki. Amma ina zuwa kai da ƙofar gidana a wallahi Allah, Wallahi Allah, rantsuwar dan musulmi.
Kawai wata ta shigo kawai.
A shigar da nazo na tadda mata a gidana a lokacin, to wallahi ko gidan ma me ake cewa gidan magajiya ko?
Eh.
To wallahi ko gidan magajiya albarka.
Inna
Gashi nan dai irin mata dai kawai kowace nan ne kamar gidan hutawarta.
Matattara.
Wayyo Allah, ina shigowa kawai na shiru na kalli yanda gidan yake, kawai na shigo na tsatsallake su.
Sai ta kuma ta taka a wani yanayi take ita ma?
Tana cikin falo, wa'annan ai kowa da group ɗinsu na hira.
Au, kowa da
Wannan dandalin wa'annan suna daban, suna shewa su, wa'annan suna shewa su, su ƴan falo suna wannan ɗinsu.
Na waje Kai.
Kawai ina shigowa na tsatsallake su, na shiga ɗaki.
Ka je dandalin
Ina zuwa na je na ɗaga inda na wannan, na ɗauko mukulli na, ban ce mata ƙala ba. Wasu daga cikinsu da na shigo sai suka irin to ba mayafi ko hijabi a kusa da ke, irin kusa-kusa ɗin a gyara. Kawai na ɗauki abin da na ɗauka na juya na fita, na buga mashin ɗina na tafi. Wallahi ban ce mata kan zuba a wannan abin, kawai na mata shi. Ita ma bata ce min. To daman na gaya miki tana da gaba, tana da riko, kuma ita haka take so. In ta yi laifi kar kai mata magana, kawai kai shiru, kawai shikenan ya wuce.
Ta.
Ban mata wannan magana ba.
Ta ci bilis kenan.
Ta ci bilis. Sai aka zo karo na biyu, sai na dawo in mangariba ta yi zan zo in kunna jan sai in fita. Zan tafi gidanmu, ba zan dawo ba wani sa'in sai ana yin sallar isha. Na dawo daga sallar isha zan kunna janareto na, to ba zan dawo gida ba gaskiya sai ƙarfe 10, saboda a cikin unguwa muke kuma unguwan mu ce. To ashe shi ma nan ni na tafi sinima, ashe ni ma ina da sinima a gidana.
Gida.
Again Zan zo zan dawo ƙarfe 10, in zo in tadda gidana, falo na an cika tam, ana zaune ana kallo.
To.
To abin haushin da take cin, tunda na ji sun ɗebe mai kewa. Tunda dai na dawo sai a ce musu da Allah mai gida ya dawo a fita.
Tunda ka dawo ai kaga eh. Ko su ɗin ma su yi tunanin haka.
To ba za a gaya musu haka ba. Kawai sai su yi zaman su a falo ana kallo. Ranar da na fara yin magana shine ran da matar wani mai gidana ne ta suka mata ziyara, suka zo suka zauna da wata makociya, ita mijinta da matafi ne baya zama. Suka zauna ana ta kallo, na dawo ƙarfe 10. Na zo na shiga banɗaki na yi wanka. Aka zuba min abinci, na zauna na fara cin abinci ƙarfe 11:05 ba wacce ta sha tafi gidanta.
Ba niyyar tafiya.
Eh, to shine na fito na ce mata, ke wai ke ku ba ku da gidan da za ku tashi ku tafi ne ko a nan za ku kwana?
Kai ka gaya musu da
Ni na gaya musu haka. Sannan shi kawai ce kuma ta tashi ta fara ɗaukan kayan ta za su tafi gida. Yanzu nake mata magana, nake ce mata, wai ke dan Allah dan Annabi a hankalinki ba ki ga yaka wai ai fim ɗin suke jira ya ƙare? Nace kallon nan fa ba fa a wannan ba, fim fa suke kallo fa, gobe za a iya da a ci gaba. Nace yanzu ke aka ne mutunci ko wannan ne mata faɗa kawai sai ta nauyi ranta ya ɓaci saboda na je ma ne musu magana.
Su ƙawayen nata?
Su ƙawayen nata ne musu magana. Mijinki ya fiye masifa kaza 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 kaza. Na ce wace haka kike nufi? Na ce to shikenan.
Ita tana zuwa wajen nasu ƙawayen?
Ai idan na shigo gida in dai tana tare da su to ba za ta shigo ba, ta zo inda nake ba.
Eh.
Kawai dai daga inda nake za ta ce mun san da zuwa. Sannan wani abin ɓacin rai da bakin ciki shine idan za ka shigo gida so 10, ƙawayenta in suna nan ba wacce za ta ɗaga kai ta ce wani ina kwana ko wani ina wuni, in dai a gida na zo na same su. Dan akwai lokacin da na taɓa yi wa ƙawayenta wasu wata tsawa. Na shigo gida da wajen ƙarfe 4 zan je bol. Na tadda su suna zaune suna hira. Na shigo gida na shiga. Na fito na ɗauki ruwa na shiga ban ɗaki na yi wanka na fito na shirya na sa kayan bal. Har na fita kawai ta zuciya ta ce min dawo. Ina dawowa na ce ke ko yaron gidanta ne ni na shigo yanzu na gama abin da zan na fita a cikin ku a rasa wacce za ta iya ɗaga kai ta kalle ni ta ce min wani dalla ku tashi ku fita.
Har ita ma?
Eh, na ce dalla ku tashi ku fita ku ba mutane guri to.
Ka kore su.
Sai suka tashi sum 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 ina wuni to na ce ba za a amsa ba ku tashi ku fita. Kawai sai ta nuna min ranta ya ɓaci.
Wannan abin da ka musu?
Wannan abin da na musu. A'a, sai na ce to ke wai ƙawaye sun fi ni kima ne a idan ki ko kuma a'a na fi su kima? Duk wannan takamar da kike yi fa yau idan ba kya gidan nan duka ba wacce za ta zo.
Gaskiya.
Ko baki gane hakan ba ne ba. Duk wanda ba zai kimanta ki ba, ni ko dangi ko abokanai ko waye nawa, zan gaya masa cewa ya kimanta ki shine kimanta ni. Ke ma gashi mijinki ba shi da kima a idan iyayen ƙawayenki kuma kina ganin haka shine mutunci. Sai ta shiru, ai ina gaya musu. Nace to ke ma haka kike musu. Ke ma idan kin je gidajensu mazajensu ba komai ne a gurin ki ba.
A gurin ki.
Tunda dai in dai kina yi wallahi ba za su yi maki haka ba. Dan dai maka dan yi wannan aka hautsina wannan ta wuce. Idan manyan ƙawaye ƙarfe 10 ta za su tafi gida, amma ƙananan yara kuma still 10 na dare still kuma ƙananan yara su kuma ba za a kore su ba, sai dai in ni in kore su da kai.
Wata 10? To ƙananan yaran nawaye?
Duk ƴaƴan makota ne.
Su ma.
Ƴaƴan makota ne. Wannan problem ɗin ma da na gani sai na ce to shikenan na san abin da zan yi. Kawai sai na ce an daina kunna generator.
To, masu sauraro a nan za mu tsaya duba da yanayin lokaci. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.